Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, ya Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, dukkan mai aikata wata ɓarna ko kuskure ko ganganci kafin lokacin mutuwarsu, Allah Ta'ala maɗaukakin sarki ka bashi ikon tuba. To mun ƙara dawowa dangane da abubuwa da suke amfanar jama'a. A wani ya ce, malam, an rabu da tattauna abubuwa dangane da abin da ya shafi addini. To abin da yasa ba ma shishigi, shi addini abu ne wanda yake komai an yi shi bisa ƙa'ida. Kuma manyan namu ma na sama da mu mun ji suna kowa ya ƙi yarda da kowa, bare mu yara mu fara sa baki. To amma shi magana addini ba haka yake ba. Mu akan a miƙa wuya kan Allah mun zama wala ya kafuna laumata la'im, ba ma tsoron zargin mai zargi. Yan uwa, mun fito dangane da abubuwa guda biyu ga su kamar haka. Da farko za mu faɗakar da mutane dangane da halin da ake ciki, kuma za mu ba da mafita dangane da halin da mutane suke ciki. Da farko dai ina ja mana kunne, akwai waɗansu mutane waɗanda suke ma Allah shishigi a cikin lamarinsa. Shi ko Allah ya ce inna ajalallahi iza ja'a la yuwakkaru law kuntum ta'lamuna. Saboda haka Allah idan ya yanka maka dattin kan ka zo duniya, ba abin da za ka yi ma Allah wannan lokacin bai yi ba, ya ɗauke ka ko kuma ya ƙara maka. Saboda haka lokuntun ta'lamuna, Allah ya ce da mun san cewa shi mai aikata hakan ne ma ba za mu dinga damuwa akan wane ya mutu ko kaza ko kaza ba. Sannan bayan haka kuma akwai mutane waɗanda Allah saboda soyayyar da yake musu yi musu alƙawarin aljanna. Wannan aljanna ita ce aljannal firdausi. Wannan aljanna shine Allah yake cewa a qad ablahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Da Allah ya tashi ya ce qad ablahal mu'minuna, haƙiƙa lalle ne mumine sun yi nasara. To amma a nan su waye muminan? Allah in zai magana ta jamu ya ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum. Kamar wani guri da Allah yake cewa wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Za ga mutane ranar gobe alkiyama suna ɗimuwa, suna faɗuwa kamar wanda suka sha kayan maye ko abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsu suke tangadi. Ya Allah ya ce wa ma hum bi sukara, lalle ba masu maye ba ne, walakinna azaballahi shadid, azaba Allah suka gani mai tsanani. Sai Allah ya ƙara ci gaba a can sai yake ce mana wasu waɗannan mumine da Allah yake so ya bamu labarinsu, ya ce wallazina hum fi salatihim kashi'un. A qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim kashi'un. Sai yake cewa lalle su ne a cikin sallolinsu waɗannan muminan su ne suke jin tsoron Allah, suke yin ta saboda Allah, suke yin ta saboda neman yarda Allah, ba dan a dinga yawan ganin su masallaci ba. A'a, shi ma ana so, amma duk sallanka da yawan zuwa masallacinka in baka yi dan Allah, wallahi Allah ba zai baka ladan komai ba. Shi Allah cewa yayi liyabluwakum ayyukum ahsanu, ya ce ba akasaru ba. Sai da haka duk abin da za mu yi yaƙini da imani ya riga zuwa gurin Allah. Wannan alal kitabi da yake ta magana yake cewa duk duniyar musulunci ba wanda zai bashi amsa akan Allah me yasa ya ce yake cewa inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi, shi wa mala'ikatahu ma yake cewa saboda bai san ayar ba. Shi wai dan menene in Allah ya isa zai ce yayi wa annabi salati mi ma mu masa? Wai a nan Allah ya dode kwakwalwarsa da tunaninsa ya kasa gane Allah Allah ne. To ai bari mu baka misalai guda biyu kafin mu ƙara fito ma da wasu hujjoji. Ai duk shugaban ƙasa da ka sani in zai murabus ko kuma misali in zai sauka ya ba wani wannan kujerar mulkin nashi, ai kowa sun san shugaban ƙasar nan shi ya ci, amma sai an yi taro an samu wata rana da za a tara duk jama'an wannan masu faɗa a ji na wannan alƙarya. Wannan zai ajiye kundin mulki ba dan ba zai iya ijiyewa ɗayan kawai ya zo ya ɗauka ba, sai an tara mutanen wannan alƙaryar sannan ya ɗauka ya ba wancan, shi ya fita, wancan ya sai ya rantsuwa. To me yasa shi kawai tunda an zaɓe shi bai zo kawai ya kama mulkin ba? Ashe a nan sai mu ce kai baka gane Allah ba kenan. Ga misali ɗan ƙarami kana ta wahalar da kanka kana wai duk duniyar musulunci ba wanda ya sai baka amsa. Wallahi Muhammad Muhammad ban taɓa kama sunan mutum ba, amma a kanka saboda taɓa Allah da kake da manzan Allah, billahi azimu la ilaha illa huwa zan dinga kama sunanka. Kuma in ka ƙi bar abin da kake wa Allah da manzan Allah, wallahi irin addu'ar da annabi Nuhu yayi wa mutanensa da irin addu'ar da annabi Musa yayi wa jama'ansa da suka takura masa, wallahi za mu yi wa ire-iren ku, Allah zai share ku. Rabbana damis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal ali. Wallahi ka kiyaye kanka. To ga ƙaramin takadiri, Allah yana cewa in mutum zai mulki sai ya ba da wancan ya karɓa ya sainin sannan ya tafi.
Wannan bai ishe ka hujja? A'a, Allah dan ya aiko annabi ya ce masa salati, mala'iku sun masa salati, mutane ai salatin na mai na yadda ne da kuma ya nuna wa mutane shine yardaddansa. To me kake so ka gane anan? Alƙali in aka kawo shi kotu, in za a canza wani, wani date ɗin shi ya ƙare, sai an zo da tsohon alƙali da sabon alƙali. Me yasa shi wancan da gwamnati ta zaɓa kawai da ya zo bai ci gaba da yanke wa mutane hukunci ba? Wa zai yarda da shi? Amma dan mutane su gane, yau ya bari, dama gwamnati ta sa ta canza mai guri, yau wane shine zai shari'a, zai ci gaba da shari'a a wannan kujera. Wannan ma yana nuna gazawa alƙalin ne ko ya ƙara wayar da kan mutane ne? Ya ga ɗan abu ba sai an je aya ba, kai ta wahalar da kanka saboda Allah ya toshe ma ƙwaƙwalwa. Sannan waɗancan mumine da Allah ya musu alƙawarin aljanna, ka kiyaye kanka, za mu dawo kanka. Wallahi ka kiyaye kanka. Mu ba he Allah ya fito ya ce shine shine ba a kanka, wallahi za mu fito mu nuna maka Allah Allah ne. Wallahi ka kiyaye Allah da manzon Allah da Alƙur'ani, ka kiyaye. Last warning na ƙarshe, ka kiyaye Allah. Shi Allah ya ce wallazina hum anil lagawi mu'ridu. To waɗannan muminan da Allah yake so ya ba su kyautar waccan aljannal firdausin, sai ya ce wallazina hum anil lagawi mu'ridun, game da maganar banza ba sa yi, ko kuma in sun ji ana yi su kau da kansu, ma'ana ba za su ce komai ba, ku ta yi, ko su tahi su bar gurin. Shi yasa wani guri Allah yake cewa akwai mutanen da in sun ji ba za su iya abu suna tashi su bar gurin. Ba munafurci ba, ba annamimanci ba, ba yaudara ba, ba yi da kai ba. Duk abin da ba za ka iya gaya mutum a gabansa ba, kar ka faɗa bayan bayana. Wannan shine ayuhibbu ahadukum an yakula lahama akihi mayitan fakarihtumu wa taqulla. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Waɗannan ahalil kitabin da suke sa mana shabuha a rai, gaskiyar magana za mu ɗauki mataki na addu'a a kansu, saboda mu ba ma da tunani akan Allah da manzon Allah da Alƙur'ani, mun miƙa wuya. Allah ma da ya tahi misali Alƙur'ani cewa ya kula abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, wanne kuke izgili da shi? Dan Allah, dan Allah, ba ma izgili da kowanne. Dan kasuwanci na neman duniyarka, ka daina shiga fannin musulunci dan ka sa wa musulmai shubuha a rai. Wallazina hum anil lagawi mu'ridu wallazina hum lizakatihim fa'ilun. Allah ya ce game da zakka ma suna aikatawa, ba sa rabkana, ba sa rabkana. Saboda haka muna ba mu ba ku labari akan wannan abubuwa guda 10 wanda Allah ya ware wasu mumine, ce duk wanda suka cika waɗannan za su samu aljannar firdausi. Ka tsaya ka ji, kana ciki, ki tsaya ki ji, kina ciki, ni ma zan daɗa sauraro. Allah ya ba mu ikon ji, amin.